Yanzu yanzu shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani ya aikawa da 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin wata tawaga ta musamman wacce za ta shawo kan ta'addancin da ake aikata a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda hakan ya yi matuƙar waɗansu 'yan ƙasar daɗi, wanda hakan kuma bai wa waɗansu 'yan ƙasar daɗi ba. To menene abin da su 'yan ta'addan suka ce akan ƙasar Nijar? To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. General Tchiani ya aika da wata tawaga ta musamman wacce za ta je ta tattauna da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar Nijar. Kasancewar 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar Nijar suna da tarin yawa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda hakan ya matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda ya wari ƙungiya ɗaya daga cikin ƙungiyoyi huɗu da suka addabi ƙasar Nijar ɗin na 'yan ta'adda, wanda ya wari ƙungiya guda ɗaya ya ce da ita ya aika wa saƙon. Wanda a daidai wannan lokaci bayan da aka je can ɗin inda za a kai wa 'yan ta'addan saƙo, su ma 'yan ta'addan suka ba da saƙo zuwa wajen mai girma General Abdulrahman Tchiani, ta yadda saƙon zai zo mai a dangane da abubuwan da ake aikatawa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Lallai babu shakka sun ce akwai abin da ake yi a mulkin sa wanda ba daidai ba. Ko da kuwa daidai ake aikatawa a kan mulkin nasa kuma gwamnatin tasa, to su ma suna da buƙata tasu ta musamman kamar yadda ya ce yana da buƙata. Suna da buƙatar da a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai General Abdulrahman Tchiani ya saki tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin shi kansa Muhammad Bazoum daga irin kamun da aka yi mai aka ɗaure shi waje ɗaya a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, a kuma dawo da gwamnatin demokuraɗiyya. Indai har ana so sulhun da za a yi ya zamanto ya yiwu a tsakanin nasu. Wanda daga nan dai Tchiani ya rufe waɗansu talakawan baki na cewar har yanzu 'yan ta'adda na ta'addanci a ƙasar Nijar, amma ya kasa shawartar 'yan ta'addan da ta yi mai gwaɓi irin wanda za su ji domin su gamsu da cewar yana so ya gyara ƙasar Nijar ɗin hali ne babu. Wanda a daidai wannan lokaci dai Tchiani ya fassara mutanen ƙasar Nijar ɗin da cewa yanzu su zo su kalli irin martanin da su kansu 'yan ta'addan suka mayar, don an ce ana neman su da sulhu. To lallai babu shakka wannan sulhu za ta iya yiwuwa ya yiwu, za ta iya yiwuwa ba zai yiwu ba, duba da ƙudurin da suke da shi. Lallai babban ƙuduri ne wanda suna so a girgide gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin ne. To wannan kenan dai masu sauraron mu ne da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.